النبي الأمين صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine zangonmu na biyu a yau, zangonmu na biyar a jiya da yau. Yau muna ranar Lahadi 25 ga watan Rabi'un Thani, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 20 ga watan 11 miladiya 2022 in ya inganta. Karatunmu na daura ga wannan littafi mai albarka, Minhaju Ahli Sunnati wal Jama'a fil Aqidati wal Amal, na babban malami Muhammadu Musalih Al-Uthaymin, Allah ya ji kanshi da rahama, da ake gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna da ke Dan Magaji. Allah ya dace da mu. A ina za mu tashi? Salisan, gaba ta uku. Malam ya ce tariqu ahli sunnati wal jama'ati fi haqqir rasuli sallallahu alaihi wa sallam. Manhajin ahli sunna wal jama'a game da kula da haƙƙin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Min al-ma'lumi annahu la yatimmu al-islamu illa bi shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Sanannen al'amari ne, musulunci baya cika ga mutum sai ya shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa shahadatu la tatahaqqaqu illa bi thalathati umur. Duk kuma abin da aka kira shi cewa shaidawa ne, to baya cika sai an samu sharuɗa guda uku. Sharaɗi na farko, aqidatun fil qalb, ƙulla abin a rai. Sharaɗi na biyu, nutqun bil lisan, furta abin a harshe, a baki. Sharaɗi na uku, amalun bil arkan, yin aiki da abin da gaɓuɓuwan jiki. Malam ya ce wali hadha yaqulu al munafiquna lirrasuli alaihi salatu wassalamu idza ja'uhu nashhadu innaka la rasulullah. Saboda haka ne munafikai idan suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai su ce nashhadu innaka la rasulullah. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Wa yaqulu al bari jalla dhikruhu fihim. Shi kuma Allah mai girma da buwaya sai ya mayar musu da martani. Sun ce su sun shaida ne, shaidawa ba wai sun faɗa ba, sun shaida manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah ne. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasul. Allah ya san kai manzon sa ne, ba ƙaryata su yake akan abin da suka faɗa na cewa kai manzon sa ba ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah amma Allah yana shaida cewa su munafikai ƙarya suke yi, ba su shaida ba. An gane jama'a? Li'anna hadhihi shahadata fuqida minha a'zamu ruknin fiha wa huwa al-aqida. Domin wannan shaidar an rasa mafi girman rukuni cikin rukunai uku na shaida, shine kudurta abin a rai. Fahum yaquluna bi alsinatihim ma la ya'taqidunahu fi qulubihim. Suna faɗan abubuwa ne da fatar baki, irin abin da ba su yarda da shi ba a cikin ƙoƙon ransu, a cikin zuciyarsu ba su ƙulla shi ba. Faman qala ashhadu anna Muhammadan rasulullahi walakin qalbuhu khalin min hadhihi shahadati fa innahu lam yuhaqqiq shahadata anna Muhammadan rasulullah. Duk wanda ya ce na shaida, ya ce ya shaida Muhammadu manzon Allah ne, amma kuma zuciyarsa haka take fanko, babu wani abu na wannan shaidawar, to ko shakka babu bai cika wannan shaidawa ta cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam manzon Allah ba ne. Wa man i'taqada dhalika wa lam yaqulhu bi lisanihi fa innahu lam yuhaqqiq shahadata anna Muhammadan rasulullah. Wanda ya yarda da haka a cikin ranshi, ya kulla ya kudirta a cikin zuciyarsa, amma bai furta haka da bakinsa ba, To shi ma wannan bai shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ba ne. Wa man qala dhalika lakin lam yatba'hu fi shari'atihi fa innahu lam yuhaqqiq shahadata anna Muhammadan rasulullah. Wanda duk ya faɗa ya kulla a rai, amma kuma bai bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a shari'arsa ba, ya riƙa zuwa yana kirkiran wasu abubuwa a matsayin ayyuka na ibada ya kawo su cikin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan bai cika shaidawa, bai cika wannan shaida da ya ce yayi ta ba, bai cika wannan shaidawa da ya ce yayi cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ba ne. Wa kaifa tukhalifuhu wa anta ta'taqidu bi annahu rasulu rabbil alamin? Yaya za a yi ka riƙa saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayan a ranka ka yarda shine manzon Allah ubangijin bayi duka? Tasir rasula wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la amri fil qiyas shani'u. Law kana hubbuka sadiqan la atatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In dai har kana son manzon Allah da gaske, to aga ka nemi shi da'a da biyayya. An gane jama'a? Shartul mahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi bila buhtani. Shartul mahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi bila isyani. Fa idha da'aita lahu al mahabbata ma khilafika ma yuhibbu fa anta dhu burhani. Atuhibbu a'da al habibi wa tad'i hubban lahu, ma dhaka fil imkani. وكذا تعادي جاحدا أحبابه، أين المحبة يا أخ الشيطان؟ ليس العبادة غير توحيد المحبة مع خضوع القلب والأركان، إن جاء ابن القيم أتشن نونيرسا. الله مدوكاكين سركي دا تدم. وأن شريعة الله هو ما جاء به. Kada cewa wai kai ɗin nan ka yarda manzon Allah shine manzon Allah, kuma shari'ar da Allah madaukakin sarki ya yarda da ita a matsayin shari'arsa ita ce wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da ita, to me ya kai ka kirkirar bid'a? Ko an kawo bid'ar da ba ta annabi ba ka karɓa a matsayin ibada ko addini? Kaga akwai tufka da warwara ko? Kaifa taqulu innaka shahidta anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala wajhi tahqiqi? Ya za a yi ka ce wai kai ka shaida Muhammadu manzon Allah ne, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ta fuskar tabbatarwa? Lihadha na'taqidu anna kulla man asa Allah wa rasulahu fa innahu lam yuhaqqiq shahadata anna Muhammadan rasulullah. Saboda haka ne malam ya ce mu a ranmu muna ganin duk wanda yake saba wa Allah, yake saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to wannan abin da yake cewa ya shaida man Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, wannan da'awa ce kawai, amma bai tabbatar da ita ba, bai kuma cika ba. Lastu aqulu innahu ma yasha. Malami ce ba ina cewa wai bai shaida ba ne, walakinahu lam yuhaqqiq, sai dai bai cika wannan shaidawar ba, bai tabbatar da shaidawar ba. Wa qad naqasa min tahqiqihi iyyahu biqadri ma hasala minhu min mukhalafatihi. Gwargwadon yadda ya riƙa saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon yadda ya riƙa rage yawan cikar shaidawarsa cewa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Mun gane wannan jama'a? Idan malam ya ce tunda haka ne, tariqatu ahli sunnati wal jama'ati fi haqqi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ash-shahadatu lahu biqulubihim wa alsinatihim wa a'malihim annahu rasulullah. Manhajin ahli sunna wal jama'a game da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine shaidawar da suka yi, suna shaidawa da zukatansu, suna furtawa da harsunansu, suna aiki tukuru da gaɓuɓuwan jikinsu cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi manzon Allah ne. Kazalika aidan yuhibbunahu hubba taqdirin, hubban tabi'an li mahabbati Allah azza wa jalla. Kun ji da ɗaya, aqidar Ahlus sunna cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sun shaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah, kuma wannan shaidawar ta bayyana, ta kullu a ransu, ta furtu a harshensu, sannan ta bayyana a ayyukansu na yau da kullum. An gane?
Sai na biyu, suna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙauna cikakkiya wacce take bin bayan ƙaunar Allah maɗaukakin sarki. Ana son annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ne saboda Allah. Mun gane jama'a? Ila wani bai fahimci wannan ba. Ana son annabi ne saboda wa? Saboda Allah ya ce a so shi. Saboda Allah ya zaɓe shi, ya fifita shi, ya yi shi manzon shi, ya kuma aiko shi gare mu. Saboda haka ake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari mu ji abin da Malam Usaimin zai ci gaba da cewa. Walaysu yuhibbunahu min babi ta'abbudi lahu bi mahabbatihi. Ahlus sunna ba suna ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama a babin bautawa manzon Allah da ƙaunar tasa ba ne. Suna bautawa Allah ne da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aiki na bauta haƙƙin Allah ne shi kaɗai. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin yana raye, in aka yi wani ganganci za ku ga fushinsa. Wani fa ya zo ne kawai ya ce masha Allahu wa shi'ta. Annabi ya fushi ya ce bi'sa mithla khatibi qaumin anta aj'altani lillahi nidda qul ma sha Allahu wahda. Yace Allah ya yarda ka yarda, Allah ya so kai ma ka so, Allah ya ga dama kai ma ka ga dama. Aka ga idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kada, fuskarsa ta canza, yayi fushi, ya ce tir da mai magana da yawon mutane irin ka, ni zaka sa ni in zama kishiyar Allah? Ka ce Allah ya so ya yarda ya ga dama shi kadai. In Allah ya so ya yarda ya ga dama an gama. Amma ni kar ka haɗa ni da Allah a zamiri guda, kar kai atsafi da wawun ka ce ma sha Allahu wa shi'ta. In lallai sai kai sai ka ce ma sha Allahu thumma shi'ta thumma sha'a fulanu. Domin ita wawun a atsafi taktabi al'atafu ne kawai, ko ita kuma fa'un a atsafi taktabi al'atfa wa tartiba. Ita kuma summa a atsafi taktabi al'atfa wa tartiba wa tarahi. Mun gane jama'a? Kenan idan ka ce ja'a Muhammadun wa Ahmadu, kana nufin baka nuna cewa Muhammadu ya riga Ahmad zuwa, dukansu dai kowa ya zo. Idan ka ce ja'a Muhammadun fa Ahmadu, kana nufin Muhammadu na shigowa sai Ahmadu ya biyo bayan sai shigo. Idan ka ce ja'a Muhammadun summa Ahmadu, Muhammadu ya zo sannan daga baya Ahmadu ya zo. Ka ji larabci, harafi ne kawai za ka canza ma'anar ta canza. Ƙila mun gane jama'a. Saboda haka ana bautawa Allah ne da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fahimci wannan ya gane, shikenan sai ya ije manzon Allah a matsayin da Allah ya aje shi, bawan Allah kuma manzonsa, ba maganan guluwi a ciki. Wanda kuma bai gane ba sai ya zama ɗaya a ɓangarori biyu, ko ɓangaren ifrati ko ɓangaren tafriti, ko ɓangaren guluwi ko ɓangaren takasiri, wanda kowanne aibi ne. Takasiri shine a ƙi a yarda a kai shi matsayin da Allah ya kai shi, tafriti kenan. Guluwi shine a ƙetare matsayin da Allah ya aje shi, a bashi wani hakki cikin haƙƙoƙin Allah. Wannan shine ifrati kuma shine guluwi. Mun gane jama'a? Ahlus sunna wal jama'a tsakiya suke. Kun fi umurika kulliha mutawassitan adlan bila naqsin wala rujhani. Haka ahlus sunna suke. Allah ya datar da mu. Malam ya ci gaba da cewa fahum yuhibbuna ar-rasula sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li'annahu rasulu rabbil alamin. Suna ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne saboda shi manzon Allah ne ubangijin bayi. Wa mahabbatuhum lahu min mahabbati Allah tabaaraka wa ta'ala. Kuma ƙaunar da suke yi wa annabi ya samo asali ne daga ƙaunar da suke wa Allah madaukakin sarki. Walaula anna Allah arsala Muhammad ibn Abdullah al-Qurashi al-Hashimiyya Lakana rajulan min Bani Hashimin la yastahiqqu hadhihi almartabata allati istahaqqaha birrisalati. Malam Usaimin ya ce ba don Allah madaukakin sarki ya aiko Muhammadu dan Abdullahi ba Quraishi ba Hashimi ba a matsayin manzonsa, da ya zama ɗaya ne kawai cikin Banu Hashim wanda bai cancanci wannan matsayi da ya cancance shi ta hanyar saƙo da risala da Allah ya azurta shi da su ba. Idan nahnu nuhibbuhu wa nu'azzimuhu li'annana nuhibbu Allah wa nu'azzimuhu. Muna ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna girmama shi domin muna ƙaunar Allah, muna girmama shi, kuma shi ce a ƙaunaci Annabi a girmama shi, saboda haka muke. Wal jama'atu famin ajli annahu rasulullahi wa anna Allah tabaraka wa ta'ala hada bihi al-umma hina idhin nuhibbuhu. Saboda shi manzon Allah ne, kuma saboda Allah ya shiryar da al'umma a hannunsa, ta hannunsa, a sanadinsa, saboda haka muke ƙaunarsa. Mun gane jama'a? Farrasulu alaihi salatu wassalamu inda ahli sunnati wal jama'ati mahbubun. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a wurin Ahlus sunna abin ƙauna ne. Kar wani dan bid'a ya ce maka baka ƙaunar Annabi, kai ke ƙaunarsa, shine bai son shi, dan shi yake ƙoƙarin yayi mo mishi da jawo mishi kishiya. Kai kuma kullum fada kake kar ai wa Annabi kishiya, shi kadai ne dan saƙon Allah, da aikin shi da umurnin shi da shari'arsa kadai za a bauta wa Allah. Ko muna da wani wanda muka tasa muka ce shi ma in ya kawo za mu karɓa? Mu in ɗariƙa muke yi, ɗariƙar wa muke yi? Ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ita muke yi. Su kuma waɗancan ɗariƙar wa suke yi? Waɗancan fa, wancan fa, a'a, har wani ya zo ya maka wani barazana, kai fankan fanka fa ba ta kilishi, sai dai ya ji tsomi kawai. An gane jama'a? In akwai mai ƙaunar Annabi, to Ahlus sunna su ne asalin garanti masu ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ci gaba da cewa li annahu rasulu rabbil alamin, wala shakka annahu ahaqqun nasi bal ahaqqul khalqi wa ajdaruhum bi tahammuli hadhihi risala. Ahlus sunna su ba sa tantama, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa dacewa, yafi kowa cancanta ya ɗauki nauyin isar da saƙon wannan manzanci al'azima mai girma alaihi salatu wassalam. Mun gane wannan. Kadhalika aidan yu'azzimuna ar-rasul alaihi salatu wassalam. Ahlus sunna suna girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haqqat ta'zimi, ƙarshen abin da ya kamata a yi masa na girmamawa Ahlus sunna suna yi masa. Wa yarawna annahu a'zamun nasi qadran inda Allah azza wa jalla. Kuma Ahlus sunna suna ganin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowa girman matsayi a wurin Allah madaukakin sarki. Lakin ma'a zalika la yunzilunahu fawqa manzilatihi allati anzalahu lahu, allati anzalahu Allah. Duk da haka Ahlus sunna ba sa ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su kai shi wani matsayi sama da matsayin da Allah ya aje shi. Wa yaquluna, abin da Ahlus sunna suke cewa shine innahu Abdullahi, shi bawan Allah ne. An gane? Bal a'badun nasi lillahi azza wa jalla, shi yafi kowa cikar bauta ga Allah madaukakin sarki. Innahu yaqumu hatta tatawarrama qadamahu, shine fa wanda yake qiyamul laili har kafafuwansa su kumbura. Fa yuqalu kaifa dhalik wa qad ghafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. A ce da shi, ya zaka riƙa yin haka? Allah ya gafarta maka zunubanka wanda ya gabata da wanda bai zo ba ma, in za a yi duk Allah ya yafi. Fa yaqulu, shi kuma sai ba da amsa ya ce, afala uhibbu an akuna abdan shakura, ba na san in zama cikakken bawa mai godiya ga Allah akan ni'imar da ya masa. An gane jama'a? Man yuhaqqiqul ibadata ka tahqiqir rasuli sallallahu alaihi wasallam, wane ne zai cika bauta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika ta? ولهذا قال, saboda haka ne ya ce, inni wallahi akhshakum lillahi wa a'lamukum bima attaqi. Yace na fi ku tsoron Allah, Kuma na fi ku sanin abin da nake gudu, na fi ku kiyaye Allah, na fi ku sanin abin da nake tsoro, nake kiyayewa. Dan shi ya ga wuta, shi ya ga irin bala'i da azabar da ke cikinta, shi ya san girman Allah. Wa ya san girman Allah kamar shi? Shi ya tafi har saman sama, sama ta bakwai ba, ya je kuma ya gana da Allah. To wa zai gaya wa annabi sanin Allah? Ya fi kowa sanin Allah, sannan ya fi kowa kiyaye Allah. Don iya saninka da Allah, iya yadda za ka ji tsoron shi ka bi umarninsa. Yasa Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama'u. Anan annabi ya ce ana akhshakum lillahi. Al-khashyatu hiya naw'un min anwa'il khawfi, lakinnaha natijatun 'anil ma'rifati al-haqqa. Khashiya nau'i ne cikin nau'ukan tsoro, amma ita ana yin ta ne a cikin ilimi, cikakken ilimi. Abin da ka sani na tabbas zai cutar da kai shine kake mishi irin wannan tsoro na khashiya. Wa yake da wannan tabbacin? Sai Allah shi kadai. Shine wanda idan ya so wani abu na cuta ya same ka, ba wanda ya isa ya hana. In kuma ya tsare ka, ba wanda ya isa ya cutar da kai. Mun gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Malam ya ci gaba da cewa fa huwa bila shakkin a'zamul abidina ibadatan wa ashadduhum tahqiqan laha sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi girman bayi a wurin bauta, shi yafi kowa tsananin tabbatar da bauta din ga Allah mabuwayi da ɗaukaka, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sallallahu alaihi wasallam. ولهذا حين تحدث عن البصل والكراث قال المسلمون حرمت. Ke sa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana akan cin albasa da lawashi, sai sahabbai suka ce an haramta. Dan ya ce duk wanda ya ci albasa ko ya ci tafarnuwa ko lawashi, kar ya zo mana masallaci, bakin shi na warin wannan abin. Suka ce shikenan, an haramta ci ne. Kala, sai ya ce da su ayyuhan nasu innahu laysa li tahrimu ma ahalla Allah. Ce ya ku mutane, ni ban isa in haramta abin da Allah ya halasta ba. Yana na halas. Abin da na ce muku shine kar ku ci ku zo masallaci. Wanda ya ci to ya zaman sa a gida, ba zai zo mana masallaci ya cutar da masallata, ya cutar da mala'iku ba. An gane wannan jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Hadisi ne wancan ingantacce, al-Imam Muslim ya rawaito. Unzuru ila hadha al-adabi ma Allah azza wa jalla. Yanzu ku duba yadda Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam yake girmama ladabi ga Allah mai girma da buwaya. Haka zal ubudiyya, haka bauta ta ya kamata ta kasance. Walihadha hum yaquluna, saboda haka ne su suke cewa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abdun min ibadillahi. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bawa ne cikin bayin Allah, bawa ne daga bayin Allah. Haka Ahlus sunna suke faɗa. Wa huwa akmalun nasi fi ubudiyyatihi lillahi, shi yafi kowa kamala wurin yin bautarsa ga Allah madaukakin sarki. Wa yu'minuna aidan, Ahlus sunna wal jama'a sun yi imani bi anna ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la ya'lamul ghaiba illa ma atla'ahu Allahu alaihi. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin haƙƙin shi ka kudurta wannan a ranka, shi bai san gaibi ba sai dai abin da Allah madaukakin sarki ya sanar da shi. La yamliku li nafsihi darran wala naf'an wala li ghairihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi baya mallakar wani abu na cuta ga wani ko ya tunkuɗe wa kansa, baya mallakar wani abu na amfani ya jawo wa kansa ko ya ba waninsa. An gane jama'a? Idan muka fahimci wannan muka yarda, shine ainihin matsayi da hakki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi akan mu, mu kiyaye su. Kaga inda yan bid'a sun san wannan, da irin abubuwan da suke faɗa a cikin waƙe-waƙe waƙe-waƙe da suke yi, ai da ba su yi shi ba.
Wani kaji yana cewa wa ya Rasulallahi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadithil amami. Ya ma'aikin Allah, ba ni da wanda nake fakewa a wurinsa in tare in ɓuya a bayansa idan wata musiba gagaruma ta sauka. Ba ya kamata a yi ma wannan kirarin? Allah Maɗaukakin sarki. Eh, ka gani? Ka ji ana maganar cewa wai wa min ulumika ilmul lawhi wal qalam. Wai cikin ilimin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai ilimin duk da yake cikin Allahul Mahfuz, akwai ilimin duk da alƙalamin kaddara ya rubuta duka, wai waɗannan Annabi ya san su. Kaga wannan guluwi ne, shi ma bai faɗa ba, ba inda aka faɗa a sunnarsa, kuma ba inda haka ya zo a Alƙur'ani mai girma. Yana cin abin da ake a fita daga shari'arsa, shi yasa muke cewa a tsaya a iya nan, dan in ya faɗi wannan mu ne a haƙƙun nasu mu faɗa. Amma tun da bai faɗa ba, duk wanda ya faɗa ko sai mun take mar burki. Allah ka datar da mu. Wa yu'minuna aidan bi anna ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la ya'lamu al-ghaiba illa ma atla'ahu Allah alaihi, la yamliku li nafsihi darran wala naf'an wala li ghayrihi, wallahu ta'ala qad amarahu an yuballigha dhalika ila al-ummati. Qala ta'ala, Allah mai girma da buwaya ya umurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan saƙon zuwa ga al'umma gaba ɗaya. Allah ya ce, Qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamul ghaiba wa la aqulu inni malak. Ka gaya musu, ni fa ban ce da ku dukkan taskokin Allah suna hannuna ne ba, ni ban faɗa ba. Wala a'lamul ghaiba, kuma ni ban san gaibi ba. Wala aqulu lakum inni malak, ni ban ce da ku ni mala'ika ne ba. Taskokin Allah suna hannunsa, amfani da cutuwa yana hannun Allah, ba shi a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Sanan abin da za a yi gobe Allah kadai ya san wannan, sai kuma wanda Allah ya ga dama ya sanar da shi. An gane? Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mala'ika ba ne. Wa ma hiya wazifatu? To in haka ne, me aikin sa kenan shi? In attabi'u illa ma yuha ilayya. Ba abin da nake bi sai abin da Allah ya yi wahayin sa gare ni, shi nake bi, shi nake faɗa, shi nake aikatawa. Wa man za'ama anna rasul alaihi salatu wassalamu ya'lamu shay'an min al-ghaibi ghayra ma atla'ahu alaihi fa huwa kafirun billahi wa rasulihi. Malam Usaimin ya ce duk wanda ya riya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san ilimin gaibi sabanin wanda Allah ya nuna masa ya sanar da shi, wanda ya kafircewa Allah da manzonsa. Li'annahu mukaththibun lillahi wa rasulihi, domin ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innar rasula umira an yaqula wa qala. An fa umurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma ya faɗa. Ya faɗi me? Qaulan yutla ila yawmil qiyamati. Ya faɗi zancen da za a ci gaba da karanta shi har tashin alkiyama. Ya ce, qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi wa la a'lamul ghaiba wa la aqulu lakum inni malak. Ni ban ce da ku mabuɗan taskokin Allah suna hannuna ba ne, taskar Allah ta Allah ce, tana hannunsa, ba ta a hannuna. Wala a'lamul ghaiba, kuma ni ban san gaibi ba. Wala aqulu lakum inni malak, kuma ni ban ce da ku ni mala'ika ba ne. In attabi'u illa ma yuha ilayya, ba abin da nake yi sai abin da Allah ya sani. Ni bawa ne, aiki Allah ya sani, kuma aikinsa kawai nake yi. Bayan aikin Allah ba abin da nake karawa. Wa bi munasabati hadhihi al-ayati al-karima awaddu an aqula, malam ya ce a munasabar wannan aya mai girma ina so in faɗa, innal qur'ana al-karima ahyanan tusaddaru al-akhbaru fihi bi kalimati qul. Al-qur'an al-karim wani lokaci in za a kawo labarai, a farkon labarin sai a ce qul, ka ce.
Wa kullu shay'in suddira bi hadhihi al-kalimati ma'anahu anna Allah subhanahu wa ta'ala tana bihi inayatan khassa. Dukkan wani labari da kaji an ce da annabi kul, to ka sani Allah ya baiwa wannan labarin kula ta musamman. Li'anna ar-rasul alayhi salatu wassalam qad umira an yaqula kull al-qur'an. Domin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya umurce shi ya faɗi dukkan alqur'ani. Amma inda aka ce kul, kaga umurni ne akan umurni, wanda yake nuna ƙarin ƙarfi da tabbatarwa da ta'kidi. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Haka Allah ya ce, ya kai wannan manzo, ka isar da abin da aka saukar a gare ka daga wurin Ubangijinka. Lakinna hadha alladhi khussa bi kalimati qul, wannan da aka keɓance shi aka ce a farko aka ce qul, fihi inayatun khassatun, akwai wata kula ta musamman. Istahaqqa an yusaddara bil amri bit tablighi ala wajhi al khusus. Wannan kular ta musamman ita ta sa wannan labarin ya cancanci a ce shi ɗin ai wani umarni na musamman akan shi a ce a isar. An gane jama'a? Yanzu mutum zo ya ce ka gayyaci mutanen masallacin juma'a na ɗan magaji. An gane? Sai ce ka ce ma liman ya zo. Yanzu liman yana da miza akan mutanen masallaci ko bai da shi? Me yasa? Eh, an keɓance shi bayan yana cikin mutanen masallaci. Irin wannan yana zuwa alƙur'ani ai ta'amimi sannan ai takhsisi. An gane? Qul man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi, sai Allah ya ce me? Wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Yana nuna matsayin mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il, dan an ambaci mala'iku kuma suna ciki. To alqur'ani duka an ce a isar da shi a matsayin sako, amma kuma me yasa wannan an zo sai an ce ka faɗa? Mun gane? Saboda muhimmancin abin. Daga cikin wuraren da aka ce ka faɗa ɗin, an ce ya gaya wa mutane bayan sanarwa ta gama gari, ya dawo ya yi sanarwa ta musamman cewa shi ɗin nan shi taskokin Allah ba su a hannun shi, kuma shi bai san gaibi ba, sannan kuma shi ba mala'ika ba. Mun gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. Mislu hadhihi al-ayati wa misluha fil ahkam. Irin wannan ayar a akhbar kenan. Akwai kuma irin ta ma a cikin hukunce-hukunce da Allah ya saukar. Da Allah ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Ka gaya wa mu'minai, sai da ya ce qul din sannan ce ka gaya wa mu'minai su rintse ganin su, su rintse wani ɓangare na kallace-kallace da suke. Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihin. Ka gaya ma mu'minai mata su ma su rintse wani ɓangare na ganin su, na kallace-kallace, su kallaci komai banda abin da Allah ya haramta. An gane? Wannan min din tab'idiyya ce. Wal amsilatu kasiratun fil Qur'an, irin waɗannan misalan a Alqur'ani suna da yawa. Idan ar-rasulu alaihi salatu wassalamu la ya'lamu al-ghaiba illa ma aqla'ahu Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi bai san gaibi ba sai abin da Allah ya nuna masa ya sanar da shi. Wala yamliku li nafsihi darran wala naf'a. Kuma shi ga karan kanshi baya mallakar cuta ko amfani, bal wala li ghairihi, kai baya ma mallakar hakan ga waninsa. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Haka Allah ya ce ka ga musu ni ban isa, ba na iya samar muku da wani abu na amfani ko in cutar da ku ko in kare muku cuta. An gane jama'a? Qul inni lan yujirani min Allah ahad. Ka gaya musu ba wanda zai iya kwatata daga hannun Allah madaukakin sarki. Walan ajida min dunihi multahada.
Kuma bayan Allah ba inda zan je in fake in ba wurin Allah ɗin ba. An gane? Law arada Allahu bi shay'an ma ajarani ahad. In Allah ya nufe ni da wani abu, to babu wanda ya isa ya ƙwace ni minhu, daga Allah ɗin. Walan ajida min dunihi multahada. Kuma babu inda zan je in samu mafaka in buya daga abin da Allah yake nufin ya same ni, sai dai in koma wurin Allah ɗin. Shine la malja'a wa la manja min Allah illa ilaihi. Wa ya'taqiduna, Ahlus sunna wal jama'a suna kudurtawa a ransu, annar rasula alaihi salatu wassalamu bashar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne, laisa lahu min shu'unir rububiyyati shay. In sun ce bashar, suna nufin shi bai da wata sifa cikin sifofi na rububiyya. An gane jama'a? Dukan sifofinsa sifofi ne na mutane, halayensa halaye ne na mutane, duk da cewa shi a cikin mutane ɗin ya fita daban, yana da wasu khususiyat wanda Allah ya keɓance shi da su, amma fa shi ɗin mutum ne. An gane? Ba Allah ba ne, bai da wani haƙƙi cikin haƙƙoƙin Allah a kai. Duk haƙƙoƙin Allah na Allah ne, duk wani haƙƙi na bauta na Allah ne. Shi abin da yake haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ake gaya mana a nan. An gane jama'a? Ƙauna, girmamawa, mutuntawa, kare shi, tsare shi, biyayya da da'a a gare shi da makamantansu. Wala ya'lamul ghaiba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai san gaibi ba. Wannan aqidar Ahlus sunna wal jama'a kenan. Duk wanda ya zo yana ce maka shi Ahlus sunna ne amma yana cewa annabi ya san gaibi, ka san shi ba Ahlus sunna ba. An gane? Ahlus sunna aqidar su ita ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai san gaibi ba, sai dai abin da Allah ya sanar da shi. A ce ka san gaibi shine ba wanda ya sanar da kai, kai din a ƙararin kanka ka sani. Amma an sanar da kai ne, koya maka aka yi, ya zama ilimi, ba gaibi ba ne. An gane jama'a? Allah ya dace da mu. Malami ce illa ma atla'ahu Allahu alaihi, sai abin da Allah ya sanar da shi. Hatta innahu alaihi salatu wassalamu yus'alu ahyanan an shay'in. Kai ta kai ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani lokaci akan tambaye shi game da wani abu min al-ahkami shar'iyya, cikin hukunce hukunce na shari'a ma. Wala ya'lamu fa yatawaqqafu hatta ya'tiyahu al-wahyu. Sai annabi ya shiru, bai ce komai ba, bai ba da amsa ba, har sai wahayi ya zo ya yi mishi bayanin amsar. Hatta innahu ahyanan yusdiru alqawla, wani lokaci in aka yi tambayar yakan ba da amsa. Fa ya'tihi al-istithna'u min indillahi azza wa jal, sai togaciya ta zo masa daga wurin Allah madaukakin sarki. Faqala faqad su'ila alaihi salatu wassalamu an shahada. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wanda ya mutuwar shahada, hal tukaffiru kulla shay? Wannan shahadar da yayi ta kankare mishi dukkan zunuban shi, yanzu bai da sauran wani abu da za a buƙace shi ya gabatar a gaban Allah. Faqala na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce eh. Thumma qala, sai ya ce daga baya, sai ya ce, kaga summa aka ce ko daga baya, sai annabi ya ce aina sa'ilu, ina mai tambayar nan na ɗazu? Faƙal, ce ganiya ma'aikin Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa daina akhbarani bidhalika Jibrilu anifa. Shi amma banda bashi, ɗazun nan mala'ika Jibrilu ya zo ya gaya mu komai Allah ya gafarta, amma banda bashi. Kaga annabi yayi itlaqi, Allah madaukakin sarki yayi mene? Taqyidi. An gane? Annabi yayi ta'mimi, Allah madaukakin sarki yayi mene? Taksisi. Kuma annabi bai ji kunya ba ya sanar, dan shi bawan Allah ne cikakki, aikin Allah yake, burin shi yardar Allah. Allah ka datar da mu. Ahyanan wancan hadisin al-Imam Muslim ya ruwaito shi, ingantacce ne.
Ahyanan yajtahidu alaihi salatu wassalam, walakin ya'tihi alwahyu min Allah azza wa jalla bi anna alkhayra fi kaza wa kaza khilafa majtahada fihi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi ijtihadi, sai wahayi ya sauka ya ce alkhairin yana kaza da kaza ne, ba abin da kai ijtihadin ba. Ijtihadin ka ba nan alkhairin yake ba, akasin haka shine alkhairin. Ko kamar yadda ya faru a Asra Badirin, ko Annabi ya karɓe shawarar Abubakar ko cewa a sa musu fansa, kowa ya fanshi kansa, a karɓi dukiyar, a taimaki musulunci da musulmi. Umar shi kuma ya ba da shawarar a kashe su. Asra Badirin mutum 70 ɗin nan duka a sare musu kai. Da Annabi ya zaɓi, ya ɗauki shawarar Abubakar, ijtihadinsa ne, bayan ya yi shawara ya karɓi wannan, sai Allah ya saukar da aya ya ce shi kuma ya goyi shawarar Umar a kashe su. Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard, har sai ya zubar da jini mai yawa a bayan ƙasa, sannan za a fara maganan fursunonin yaƙi da sa musu fansa su fanshi kansu, sai an zubar da jini sosai. Turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim. Laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Umar shi dai ya zo ne kawai ya ga Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar suna zaune suna ta kuka. Sai ce, ya ma'aikin Allah, me yasa ku kuka? Ku gaya mai in abin da ni ma zan yi kuka ne in yi kukan, in kuma abin da na gaba zan yi kuka ba ne in taya ku, ko kukan ƙarya dai in yi in muku kara. Sai ce aya ce ta sauka, Allah ya ja mun kunni akan abin da muka yi na karɓar fansa a Asra Badr. Kuma Annabi ya ce inda azabar Allah ya tashi saukarwa kowa sai ta shafe shi, amma banda Umar. Mun gane wannan jama'a, Annabi bawan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Idan ar-rasulu alaihi salatu wassalamu abdun abidun lillahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma mai yawan bauta ga Allah mabuwayi da ɗaukaka. Walaysa lahu min shu'unir rububiyyati shay, bai da wani abu na al'amarin rububiyya, ubangijintaka. Hadha huwa qawlu ahli sunnati wal jama'ati fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zancen ahli sunna wal jama'a kenan game da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mun gane wannan jama'a. Ya taqidu Ahlus sunnati wal jama'ati aidan anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bashar. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mutum ne. Tajuzu alaihi kullu al-khasa'is al-bashariyyati wal jasadiyya. Dukkan abin da yake banci dan adam yana samun dan adam, ya halasta wannan abin ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai yiwuwa ne ya sami manzon Allah, in bai same shi ba, ba dan ba zai yiwu ba ne, amma mai yiwuwa ne. Mun gane jama'a? Kamar me? Fayanamu, yana yin barci, wa ya'kulu, yana ci, wa yashrabu, yana sha, wa yamradu, yana yin rashin lafiya, wa yata'allamu, yakan ji zafi, yakan ji radadi, wa yahzanu, yakan yi bakin ciki, wa yarda, yakan yi farin ciki, wa yaghdabu, yakan yi fushi, alaihi salatu wassalam. Wa yamutu kama yamutu nasu, kuma ya mutu kamar yadda mutane ke mutuwa. Amma yan bid'a a yau akwai wanda suke cewa wai Annabi fakuwa yayi ba mutuwa yayi ba. An gane? Allah madaukakin sarki ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, zaka mutu, su ma abokan gaban naka masu kulla maka makarkashiya da makirci da kutungwila za su mutu. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taqtasimun. Da kai da su gaba ɗaya a gaban Allah ranar tashin alkiyama za ku tsaya a yi shari'a, za ku yi shari'a a gaban Allah da kai da su. A wata ayar ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Muhammadu ba kowa ba ne face manzo ne kafin shi ma, ba shine kuma manzo na farko ba, an yi wasu manzannin kafin shi sun mutu sun wuce. Afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum.
Yanzu idan ya mutu, aka ce ya mutu ko an kashe shi, shikenan sai ku yi ridda, ku koma da baya, ku juya baya. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Duk wanda ya juya baya ya bar addini kawai dan an ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rasu, wannan ba zai taba cutar da Allah da komai ba. Wa sayajzillahu shakirin. Da sannu kuwa Allah madaukakin sarki zai sa kan kawo masu godiya. Wala raiba anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qad mata mitatan jasadiyatan faraqat ruhuhu jasadahu fiha. Ba tantama, musan da wannan aqidar Ahlus sunna wal jama'a kenan. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya mutu gangan jikinsa, ruhinsa ya rabu da gangan jikin. An gane? Eh, faraqat ruhuhu jasadahu fiha. Irin mutuwar da yayi, mutuwa ce wacce ruhinsa ya rabu da gangan jikinsa. Wa qama ahluhu wa ashabuhu bima yaqumuna bihi fi ghairihi min shu'unil mauta. Kuma ahalinsa da sahabbansa sun yi masa irin abin da suke yi wa sauran mamata na janaza da duk abin da ake yi wanda ake wa mamaci in ya rasu. Sai dai wanda yake kususiyya ce tashi ba, wannan dama ba za a yi ba, kamar rabon gado. An gane? Amma an mishi wanka, an masa likafani, an sallace shi. Malam zai gaya mana yadda aka yi sallar. An kuma ƙasa haka ƙasa, an yi mishi kabari, an saka shi a ciki, an binne. To menene ake mamaci wanda ba a yi wa Annabi ba? Babu. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Malam ya ce siwa annahu alaihi salatu wassalam lam yujarrad inda tagsili. Abinda ake wa mamaci shi ba a yi masa ba, shi ko da aka zo yi masa wanka ba a cire masa tufafinsa ba. Wal ma'rufu annahu lam yusalla alaihi jama'atan. Sannan sanannen abin da ya zo shine ba a yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama sallar jana'iza ta jam'i ba. A samu liman ɗaya ya shiga gaba yana kabbara, mamuna amsawa, ba a yi ba. Kowa ya shiga ne ya masa sallarsa shi kaɗai ya fita. An gane me yasa aka yi haka? Inna ma kana nasu yusalluna alaihi afrada. Mutane sun riƙa shiga ne ɗaiɗai da ɗaiɗai su ne masa sallah, li'annahu al-imamu alaihi salatu wassalam, dan shine liman. To wane ne kuma liman in ba shi ba? An gane jama'a? Shine liman ɗin. Saboda haka kowa ya zo kawai sai zo a matsayin kawai masbuki, ya shiga ya mishi sallar. Shine liman ɗin, shi ake tasawa a gaba, yana raye shi aka tasa. Bayan ya rasu ma wani liman bai tasa shi ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun gane jama'a? Malami ci gaba da cewa wa man za'ama annahu hayyun fi qabrihi hayatan jasadiyatan la hayatan barzakhiyatan, wa annahu yusalli wa yasumu wa yahujju, wa annahu ya'lamu ma taquluhu al-ummatu wa taf'aluhu, fa innahu qad qala qawlan bila ilmin. Duk wanda ya riya cewa wai Annabi sallallahu alaihi wa sallama rayayye ne a cikin kabarinsa, rayuwa ta gangan jiki, ba wai rayuwa ta barzaku ba, rayuwa ta duniya irin ta duniya ta gangan jiki, yana yin sallah, yana yin azumi, yana yin aikin hajji, kuma ya san abin da al'ummarsa take cewa, ya san abin da take aikatawa. Ya ce duk wanda ya faɗi wannan ya faɗi zancen da bai da ilimi a kai, ya faɗi abin da in aka tare shi ya ba da hujja ko dalili bai da shi, ya faɗi jahilci kenan. Farrasulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallaman qata amaluhu bi mautihi. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a shine aiki nashi na karan kanshi wanda zai yi, kamar su sallah, su azumi da sauransu, wannan aiki ya yanke daga ranar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rasu. Kama qala huwa nafsu, kamar yadda shi din da kansa yake cewa idza matal insanu qata amaluhu illa min thalathin. Idan mutum ya mutu to dukkan aikinsa ya yanke, aikinsa na lada ya yanke, account din zai daina jin alert. An gane jama'a?
Sai dai account uku. Sauran account ɗinka duka za a rufe su. Sai account uku ne za ka riƙa jin alert ta nan wurin. Ko? Eh, ya ce sadakatin jariya, in ka yi wata sadaka mai gudana, aw ilmin yuntafa'u bih, ko ka yi ilimi, ka sanar da ilimi, ka rubuta ilimi da ake amfana da shi, aw waladin salihin yad'u la, ko kuma ka bar ɗa na gari wanda yake maka addu'a. Fa amaluhu alladhi ya'maluhu bi nafsihi inqata'a bi mawtihi. Aiki da yake yi shi da kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan aikin ya yanke daga ranar da ya rasu. Walakin la shakka anna kulla ilmin alimnahu min shari'ati llahi fa innahu biwasitatihi alaihi salatu wassalam. Ba tantama, dukkan wani ilimi da muka san shi na shari'ar Allah madaukakin sarki, mun san shi ne ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa hina idhin fa yakunu muntafi'an min kulli hadhihi al-ulumi allati alimnaha ba'da mautihi sallallahu alaihi wa sallam. Kenan yana amfana da dukkan waɗannan ilmomi da muka sani a sanadinsa, ta hanyarsa, ta wasiɗarsa. An gane jama'a? Bayan rasuwarsa ba wani abu na aikin alkhairi da ibada da za a yi a cikin al'ummar musulmi face yana da lada irin na wanda ya yi ɗin, dan shi ya koyar, shi ya karantar, shi ya ce a yi. Shine na addallu ala alkhairi ka fa'ilihi, shine na man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Mun gane wannan jama'a? Allah ya dacar da mu. Malami ce wa kadhalika al a'malu salihatu allati na'lamuha kanat bidalalatihi sallallahu alaihi wa sallam, fa yakunu lahu mithlu ajri al amilina. Na'maluha ya kamata ya zama. Haka nan ayyuka nagari allati na'maluha, waɗanda muke aikatawa, kanat bidilalatihi, ai mun san aikin alkhairin ne a sanadin koyarwa da sanarwa da nusarwansa sallallahu alaihi wasallam, fa yakunu lahu mithlu ajri al'amilina. Sai kenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya zam yana da misalin ladan waɗanda suka yi waɗannan ayyuka. Mun gane wannan jama'a? To ina ga sai mu sake hutawa a nan ko? Eh, masu ɗauka kuma su sake juya kaset. Idan muka dawo da ikon Allah Maɗaukakin sarki a zama na uku a yau, kuma zama na shida na ƙarshe a jiya da yau, in Allah yarda sai mu karike abin da Allah ya kaddara. Abin da na karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda ne kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mun, ya nuna mun daidai din a inda yake, taimake ni ya bani ikon gyarawa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.